Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 16 da 19 da mita 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharif ba ke fatan kun wani lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa rahotanni daga asibiti kudancin Gaza sun ce an kashe akalla mutum 10, sannan wasu gwammai sun jikata a wani hari da Isra'ila ta kai kan wata mafaka. 'Yan jam'iyyar Democrats a Majalisar Dokokin Amurka na tattaunawa game da ƙudurin shugaba Biden na neman tazarci yayin da ake ci gaba da suka takararsa a zaɓen ƙasar mai zuwa. A jihar Kano da ke arewacin Najeriya, hukumar Hizba ce ta ce ta gurfanar da waɗanda ake zargi da kafa ƙungiyoyin masu neman jinsi a gaban kotu.
Hukumar Hizba tana ta ƙoƙari tana shiga birni da ƙauye domin zakulo irin waɗannan ƙungiyoyi da suke bayar da ƙoƙarin a ga an kafa ƙungiyoyi na 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo a jihar Kano.
Tsoffin mambobin kwamitin zartarwar gwamnatin Malam Nasiru El Rufa'i da suka yi mulki tare a jihar Kaduna, Najeriya, sun mai da martani game da binciken da kwamitin 'yan majalisar dokokin gwamnatin jihar Kaduna ya gudanar akan tsohon gwamnan.
Idan ka kalli wannan magana da suka yi, shi ma ya nuna akwai rashin fahimtar yadda halin kai komo yake a ɓangaren kuɗi. A shekaru 10 da suka wuce, nawa ne kasafin kuɗin Najeriya, nawa ne kuma yake a yau?
To za mu je Kamaru inda gidaje fiye da biyar suka ƙone sakamakon wata mota da ta tashi, wato sakamakon wata wuta da ta tashi bayan faduwar wata babbar mota ɗauke da tataccen man fetur. To amma kafin na sai da Bila Muktar Uba ta karanto mana labaran duniya.
Majiyoyi daga asibiti a kudancin Gaza sun ce an kashe akalla mutum 10, sannan wasu gwammai sun ji rauni a wani hari da Isra'ila ta kai kan makarantar da ta zama mafaka ga iyalan da suka ɗaiɗaita. Majiyoyi daga asibitin Al-Nasr a Khan Yunis, inda aka kai galibin mutanen da lamarin ya shafa, sun ce harin ya shafi tantuna kusa da makarantar Al-Auda da ke Abasan. Falasɗinawa daga wasu sassan Gaza sun koma can sakamakon lugudan wutar da Isra'ila ke ci gaba da yi kan Hamas. Har yanzu ana samun ƙarin bayanai da ke fitowa game da harin. Zuwa yanzu Isra'ila bata ce komai ba kan lamarin. Shugabannin ƙungiyar NATO sun isa birnin Washington gabanin buɗe muhimmin taron koli da shugaba Biden ke karɓar bakunci. Shugabannin za su nuna haɗin kansu wajen taimakawa Ukraine don daƙile hare-haren Rasha. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce zai nemi ƙarin tallafin makamai da kuma tabbacin tsaro.
Intentionally directing attacks against a protected hospital is
Wata jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya Joyce Msuya take cewa kai hare-hare da laifukan yaƙi ne kuma dole ne a hukunta masu laifi. Mai baiwa shugaban Amurka shawara kan sha'anin tsaro Jake Sullivan ya bayyana wasu matakai da za su taimaka wa Ukraine. Sun hada da ƙudurin samar da wata sabuwar rundunar soji a Jamus ƙarƙashin jagorancin babban janar da zai lura da ɓangaren bayar da horo da kuma samarwa sojojin Ukraine makamai. 'Yan jam'iyyar Democrats a Majalisar Dokokin Amurka na tattaunawa game da ƙudurin shugaba Biden na neman tazarci, yayin da ake ci gaba da suka kan rashin taɓukawar da ya yi a muhawararsa da Donald Trump. Shugaban Democrats a Majalisar Wakilan Amurka Hakeem Jeffries na ta ganawa da takwarorinsa, galibinsu na nuna fargaba cewa rashin samun goyon baya sosai a kuri'ar jin ra'ayin jama'a na iya haifar da nakasu a takarar shugaba Biden. 'Yan jam'iyyar Democrat a Majalisar Dattawa su ma suna ta tattaunawa game da makomar Mr. Biden ɗin. Akasarin manyan 'yan Democrat sun ce har yanzu suna goyon bayan shugaba Biden, amma wasu sun fito karara suna neman yayi murabus. To labaran duniyar na zuwa ne daga BBC Hausa. Ana ci gaba da gwabza kazamin fada a kewayen wani muhimmin gari da ke arewa maso gabashin Myanmar tsakanin 'yan tawaye da sojojin da ke mulki a ƙasar. Lashio da ke jihar Shan shine gari mafi girma a yankin kuma hedkwatar sojojin da ke mulki.
The current fighting broke out when insurgent groups launched an assault there a week.
Wakilin BBC ya ce rikicin na yanzu ya barke ne lokacin da 'yan tawaye suka kai farmaki a yankin a makon da ya gabata. Akalla mutum 15 aka kashe, sannan fiye da mutum 50,000 sun tsere daga gidajensu a tsokin kwanaki 5, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Kwararru sun ce da a ce garin zai fada hannun 'yan tawayen, hakan zai zama babban koma baya ga gwamnatin soji.
Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce mutum uku sun mutu cikin 20 da aka tabbatar sun kamu da cutar Mpox a Afirka ta Kudu tun watan Mayu. Su ne rukunin farko da aka bayar da rahoton sun kamu da cutar a ƙasar tun shekarar 2022, lokacin da mutum biyar suka harbu amma babu guda cikinsu da rashin lafiyar sa ta yi tsanani. Mutum 15 da a yanzu ke da cutar na fama da cutar kanjamau, sannan ɗaya cikinsu na fama da ciwon siga. WHO ta ce duka mutanen na jinya ne a ɓangaren maza na asibitin.
South African health authorities, with the support of the WHO, is ramping up its response to contain the
A cewar wakilin BBC, ma'aikatar lafiya ta Afirka ta Kudu da tallafin WHO na ɗaukan ƙarin matakai domin daƙile bazuwar cutar ta Mpox. To labaran duniyar kenan daga nan BBC Hausa.
A gaida Nabeela Mukhtar Uba da ta karanto mana labaran duniya. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Ukraine, inda babban darakta a asibitin yara da ke birnin Kiev na ƙasar ya shaidawa kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya irin mummunar ɓarnar da harin makami mai linzamin da Rasha ta kai a ranar Litinin ya haddasa. Daraktan ya bayyana lamarin a matsayin abin tashin hankali. Ukraine da ta ce Rasha ce ta kai harin, abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ma ta goyi da bayan hakan. Ga Umaima Sani Abdulmumin da ƙarin bayani.
Moscow ta musanta wannan a lokacin tattaunawa da manema labarai bayan taron da kuma jawabinsa ga kwamitin. Jakadan Ukraine a Majalisar Ɗinkin Duniya Sergei Kyslytsya ya zargi Rasha da illata yara da gangan.
Let us not forget that the pains Russia
Ya ce kada mu manta cewa matsin da Rasha ke iya zuwa domin cutar da yara a Ukraine na sake jaddada bakin halinta na mamaya da rashin imani tun farkon wannan yaƙin.
has been a mainstream aspect of the aggression from the very beginning. The children Russia cannot abduct and brainwash, Russia kills.
Yaran da Rasha ke ganin ba za ta iya garkuwa da su ko jirkita tunaninsu ba, Rasha na kashe su. Kada mu manta cewa Rasha ta aikata abin kunya da muggan laifuka da sojojinta suke aikatawa kan ƙananan yara.
Let us not forget that Russia is kept on the list of shame the crimes its armed forces have committed against children.
Kada mu manta cewa mutumin da ke zaune a kujerar mulkin Rasha a yau mai laifi ne wanda duniya ke nema saboda aikata muggan kisa kan yara da kuma kotun ICC ta ba da sammacin a kama shi.
Let us not forget that the person sitting today at the head of the table.
Sai dai jakadar Rasha a Majalisar Ɗinkin Duniya Vasily Nebenzia ya yi watsi da hotunan da wakilan Ukraine suka gabatar a lokacin taron kwamitin tsaron na Majalisar Ɗinkin Duniya, tare da zargin Kiev da shirya wannan manakisa.
Would hit the hospital, then the hospital would.
Ya ce da Rasha ta yi niyyar kai hari kan wannan asibiti, to da asibitin ya lalace baki ɗaya.
I mean, I'm not whatever victims
Abin da nake so a gane shine ba wai farin ciki nake ba kan mutanen da abin ya shafa ko suka jikata a lokacin harin.
worried at the time of a strike. Moreover, so every death is a tragedy.
Amma zance na gaskiya abu ne da Ukraine ta yi wa kanta. Kowane irin mutuwa babu daɗi, sai dai a wannan karin girman barnan bai kai abin da suke ruruta wa duniya ba.
The scale of destruction is not the one that we try
A gaida Umaima Sani Abdulmumin da rahoton da ta haɗa mana. Yanzu kuma sai Najeriya, inda shugaban ƙasar Bola Tinubu ya sanar da ƙirƙiro da ma'aikatar kula da bunƙasa kiwon dabbobi da lafiyar su a faɗin ƙasar. Shugaba Tinubu ya sanar da hakan ne a yau lokacin da yake ƙaddamar da kwamitin da zai kawo gyara da kwaskwarima ga harkokin bunƙasa noma da kiwo da kuma lafiyar dabbobi ta ƙasar da bunƙasa tattalin arziki da kuma warware matsalolin da ake fuskanta tsakanin manoma da makiyaya a ƙasar baki ɗaya. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana kan wannan batu.
Ana sa ran wannan kwamiti ya tsara hanyoyi masu nagarta da za su yunƙuro da zaman lafiya game da zamantakewa tsakanin manoma da makiyaya da tabbatar da tsaro da kuma bunƙasa tattalin arziki ga rayuwar 'yan Najeriya. A lokacin da yake ƙaddamar da kwamitin a fadar shi, Shugaba Tinubu ya yi jawabi inda a ciki yake jaddada mahimmancin aikin da wannan kwamiti zai yi. Ga kaɗan daga cikin abin da yake cewa.
The dairy contributes significantly to nutrition and food security by supplying essential
Ɓangaren da ke samar da madara da dangoginsu na taimakawa tuƙuru ta fannin ciyarwa da samar da abinci mai gina jiki da sinadarai masu muhimmanci da ke cikin madara kamar cuku da nono da man shanu, lamarin da kuma ke taimakawa tattalin arziki ya bunƙasa.
and vitamins through milk and its derivatives such as cheese, yogurt, butter, and economic advantages. This sector will boost agricultural productivity, enhance export opportunities, and stimulate economic growth by fostering a robust value chain that benefits farmers, processors, traders, distributors, and consumers alike.
Wannan sashe zai bunƙasa harkokin noma ya kuma inganta su wajen fitar da abubuwan da ake girbewa wajen noma, kuma zai bunƙasa tattalin arziki a cikin gaggawa. Ganin yadda kuma kowa zai kawo nashi ƙoƙarin a wannan dandali mai girma da zai amfani noma da makiyaya da masu sarrafawa da masu rarrabawa da kuma masu saye domin yin amfani da dai sauransu.
Shugaban ya kuma maganta game da kafa wannan sabuwar ma'aikata da za ta kula da harkokin noma da kiwo.
This presents a unique opportunity also to delineate and establish a separate ministry called the Ministry of Livestock Development. We develop the economy.
Give people opportunity to
Wannan dama ta kafa wannan ma'aikata da ta kasance ita kaɗai tilo, wacce na kira ma'aikatar bunƙasa harkokin kiwon dabbobi. Za mu bunƙasa tattalin arziki da baiwa al'umma dama ta musamman ta yin kiwo da samar da nau'ukan dabbobi daban-daban da kawar da kashe-kashe na ba gaira ba sabar da samar da abincin dabbobi da ya kasance babban tattalin arziki.
A dai ranar 14 ga watan Satumba na shekara ta 2023, kwamitin ƙasa da yi kwaskwarima da kawo gyara ga tsarin bunƙasa kiwo da samar da lafiyar dabbobi ya yi kira ga shugaban ƙasa Tinubu da ya ƙirƙiro da ma'aikatar kula da bunƙasa dabbobi da lafiyarsu ta ƙasa a matsayin ɗaya daga cikin abubuwan rikice-rikice na gomman shekaru aka shafe ana fuskanta tsakanin manoma da makiyaya a faɗin ƙasar. Abdou Halilu, sashen Hausa BBC daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda a jihar Kano hukumar Hisba ta ce ta gurfanar da waɗanda ake zargi da kafa ƙungiyoyin masu neman jinsi a gaban kotu. Hukumar ta ƙara da cewa akwai waɗanda ma aka yanke hukunci bayan an same su da laifi. Wannan na zuwa ne yayin da ake fargabar cewa a baya-bayan nan akwai karuwar ƙungiyoyin da ake zargi suna yaɗa auren jinsi ɗaya a jihar. Abin da ya sa gwamnatin jihar ta umarci hukumar Hisba ta kama duk wanda ake zargi da tallata wannan manufa. Daga Kanan ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Gwamnatin jihar Kano ta ce ta gano wasu ƙungiyoyi da suke fakewa da sunan ba da tallafi suna tallata auren jinsi, al'amarin da ya sa gwamnan jihar Injiniya Abba Kabir Yusuf ya umarci hukumar Hisba ta ɗauki matakin bibiya tare da hukunta duk wanda aka samu da tallata aƙidar a jihar. Shugaban hukumar Hisba na jihar, Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ya shaidawa manema labarai a Kano cewa shekara da shekaru suna yaƙi da wannan abu a jihar.
Hukumar Hisba tana ta ƙoƙari tana shiga birni da ƙauye domin ko zakulo irin waɗannan ƙungiyoyi da suke bayar da ƙoƙarin a ga an kafa ƙungiyoyi na 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo a jihar Kano. Hukumar nan ta Hisba ta kakkama mutane da suna daban-daban, wasu ma sun engagement, wasu ma yanzu haka suna kotu, wasu ma an ɗaure su. Duk wannan hukuma ta yi ƙoƙari wajen daƙile irin waɗannan, kuma an je da take ta fama da ƙungiyoyin 'yan daudu da irin waɗannan ƙungiyoyi.
Sheikh Daurawa ya ƙara da cewa akwai ƙungiyoyi masu zaman kansu da dama a jihar Kano waɗanda suke aiki da suna iri daban-daban, wasu da sunan tallafawa mata da matasa da ƙananan yara da kuma samar da ayyukan yi.
Amma kuma mun fahimci waɗannan ƙungiyoyi wasu daga ciki suna da alaƙa da irin waɗancan ƙungiyoyi da aka haramta a jihar Kano, aka haramta a ƙasa, cewa suna aiki a ƙarƙashin ƙasa domin samar da irin waɗancan mutane masu irin wancan aƙida. Saboda haka irin waɗannan ƙungiyoyi gaba ɗayansu gwamnatin jihar Kano ta yi banin ɗin aikinsu gaba ɗaya a jihar Kano, kuma muna nan mun zaƙulo wasu da yawa, ko muna nan muna bibiyan wasu.
Kazalika, duk da kasancewar hukumomin Najeriya sun musanta cewa babu sashin da ya yi bayani game da auren jinsi a yarjejeniyar Samowa, gwamnatin jihar Kano ta ce bata gamsu da wasu abubuwan ba.
Gwamnatin jihar Kano bata gamsu ba kuma bata amince ba kuma bata yadda ba da duk wani abu da zai ci karo da dokar musulunci ko dokar da aka kaddamar ta shari'ar musulunci a jihar Kano. Da haka duk wata yarjejeniya ko a ciki ko a waje ko a ɓoye ko a fili wacce ta ci karo da dokar da aka kafa ta shari'ar musulunci a Kano da kuma dokar musulunci da addininmu na musulunci da ma dokar ƙasa da aka yi ta shekara ta 2013 wacce ta haramta auren jinsi da mu'amala da kafa ƙungiyoyi da goyon baya da duk wata mu'amala ta shafi wannan. Ga ma dokar a gabana, doka ta 2013 wacce Jonathan ya sa mata hannu, duk ta yi bayani akan haramcin wannan a ƙasar mu Najeriya. Don haka wannan ya dace da dokar mu ta jiha da dokar mu ta musulunci da kuma dokar ƙasa kan haramcin wannan. Saboda haka gwamnatin jihar Kano bata amince da wannan ba.
Jihar Kano dai gari ne da al'ummar musulmi suka fi rinjaye, abin da ya sa kenan duk wani al'amari da ya saɓawa koyarwar addinin musulunci ake kyamarsa a jihar. A gefe guda kuma, batun yarjejeniyar Samowa da gwamnatin Najeriya ta rattabawa hannu na ci gaba da haifar da cece-kuce a ƙasar, saboda zargin da wasu ke yi cewa akwai magana auren jinsi a ciki, amma hukumomin ƙasar sun musanta hakan, inda suke cewa babu wannan magana a ciki. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu haka a Kanon da ke Najeriya ƙarfe 9 ne saura minti 16, haka lokacin yake a makwabciyar Najeriya jamhuriyar Nijar kenan, 8 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Aisha Sharif Babba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin akwai labaran wasanni. Sama da gidaje biyar ne suka ƙone sakamakon wata gobara da ta tashi bayan faduwar wata babbar mota ɗauke da tataccen man fetur wadda ta yi a jiya a birnin Yawunde. Lamarin ya faru ne bayan motar ta ƙwace wa direban a lokacin da yake shan kwana.
Duk da kawo ɗaukin da jami'an kashe gobara suka yi, hakan bai hana manya kwarara ba, kuma ya ci gaba da tayar da gobara. Ga ƙarin bayani a rahoton Muhammad Babalala.
Sakamakon binciken da ya biyo bayan kashe gobarar da sojoji suka yi ya tabbatar da ɗimbin asarar kaddarori da jama'a suka yi a cikin gidaje biyar da suka ƙone kurmus. Duk da cewa kuma hakan bai haddasa asarar rai ko guda ba, amma akwai alkawari daga hukumomi na biyan waɗanda suka yi asarar gidajensu diyya. Bayan an kimanta girmar asarar da ta faru, gwamnan lardin tsakiya Naseri Paul Biya na daɗa yin kira ga jama'a da su guji jefa kansu cikin hallaka a duk sanda irin wannan lamari ya faru.
Nous voulons dire à ces populations que quand ils voient
Ya ce yana daɗa shaida wa mutane a duk sanda suka ga tankar mai a mirgine, to fa su guji kusantar wurin domin ɗibar ganima, saboda wannan ganimar ka iya haifar da wani abin kaito daga bisani. Wannan lamarin kuma ya faru ne a cikin unguwar da jama'a ke zaune da dama, hakan ya sa suka kasa gane inda suka samu ruwa mai kwararowa, alhalin ba ruwan sama ake yi ba a wannan lokacin. Wannan mazaunin unguwar da hadarin ya faru ne a idanuwan shi, ya yi wa sauran jama'a bayanin abin da ya wakana.
Un camion de marque Mercedes 6 roues contenant
Ya ce wata babbar mota ce ƙirar Marsandi ɗauke da tankar mai mai nauyin lita 6,000 ta mirgine a wata mararrabar unguwar da ake kira Ifulan ta ƙaramar hukumar Yawunde ta uku. A nan ne duk man da ke cikin tankar ya fara kwararowa har zuwa gidajen da suke ta can ƙasa, inda daga nan ne gobara ta taso. Ta nasu ɓangaren kuma sojojin kashe gobara sun ba da gudunmawa domin ganin kada lamarin ya haɓaka ya haifar da sakamako mafi muni. Duk da cewa kuma sun cimma nasara ta wannan ɓangaren, amma kuma kwamandan su cewa ya yi.
Malheureusement, le contact de l'hydrocarbure qui
Ya ce sai dai kwararar da man yake yi yana gama jiki da ƙasa ya tada gobara daga cikin unguwa, inda kuma ta bi hanyar da man ya bi ta cimma tankar mai, hakan ya janyo fashewarta. Watanni biyun da suka gabata, lamari makamancin haka ya faru kusa da wannan unguwar inda ake kira Nsam. A nan dai wasu shaguna ne suka babbake. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To idan muka sake komawa Najeriya, tsofaffin mambobin kwamitin zartarwar gwamnatin Malam Nasiru El Rufa'i da suka gudanar da mulki daga 2015 zuwa 2023 sun mayar da martani game da binciken da kwamitin 'yan majalisar dokokin gwamnatin jihar Kaduna ya gudanar akan tsohon gwamnan. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da wata babbar kotun tarayya mai mazauninta a Kaduna ta saka ranar 17 ga watan da muke ciki domin ta saurari ƙarar da tsohon gwamnan ya shigar gabanta, inda ke kalubalantar rahoton kwamitin da ke zargin sa da almundahana. Rahoton da Zubair Ahmad ya haɗa mana.
'Yan majalisar zartar tsohuwar gwamnatin Nasiru Ahmed El Rufa'i sun bayyana cewa gaggan kurakuran da gwamnatin Uba Sani ta tafka wajen ƙirƙirar alƙaluman kuɗin da ta ce tsohon gwamnan ya ciwo bashi an shirya su ne kawai domin wata manufa ta siyasa da karkatar da hankalin jama'a. Gwamnatin jihar Kaduna ta ce tsakanin 29 ga watan Mayu da 29 ga watan Maris na shekarar 2023 tsohon gwamnan ya karɓi bashin da ya kai fiye da naira biliyan 424. Haka ma gwamnatin mai ci ta ce manyan ayyukan jihar da aka yi ba su wuce naira biliyan 266 ba, amma 'yan majalisar zartarwar tsohuwar gwamnatin sun ce zargi ne da hankali baya ɗauka, domin ko ayyukan da aka yi a jihar sun zarce naira biliyan 266, kuma kwamitin da gwamnatin Uba Sani ta kafa bai cikakken bayanin inda ya samu wannan adadi ba, abin da ke nuna kasawa da rashin gamsasshiyar hujja karara. Malam Jafaru Sani shine tsohon kwamishinan muhallin jihar, ya min ƙarin bayani game da matsayarsu akan waɗannan zarge-zarge.
Idan ka kalli wannan magana da suka yi, shi ma ya nuna akwai rashin fahimtar yadda halin kai komo yake a ɓangaren kuɗi. A shekaru 10 da suka wuce, nawa ne kasafin kuɗin Najeriya, nawa ne kuma yake a yau?
Ita gwamnatin Uba Sani ta nuna akwai basussuka da ya zan gwamnatin ta da suka wuce kima. Kun bayyana cewa alƙalumman kamar akwai kuskure a cikinsu, kamar dai ta tabbata kenan cewa akwai bashin da ya gagara a ce ita gwamnatin jihar Kaduna ta yi wasu ayyukan raya jiha.
To akwai waɗansu ayyuka da aka yi a gwamnatin wanda yake kusan musamman a su waɗannan a 'yan majalisa ba su kalle shi ba. Mun kuma fitar da bayani akan basuka da aka karɓo na waje da waɗanda muka karɓe su kwabo bayan kwabo har miliyan 350 ɗin nan da aka karɓa, da kuma waɗanda a'a an yi aikin ne, an yi tarurruka, an kuma rattaba hannu, A kansu, amma kuma ko sisi bai sauko ba, wanda yake cikin kuskure na wannan report sai ya nuna kaman an karɓe su. Example na ACReSAL, wanda yake na cikin ma'aikatan muhalli ne, wanda yake dala miliyan 2 aka samu, amma wannan rahoto din ya ce an karɓi dala miliyan 494.
Da yake yanzu shi tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya kai wannan batu a gaban kotu. Kamar menene alakar wannan bayanin da kuka fitar a yau da kuma karar da ke gaban kotu a yanzu?
A shi wannan karan shi da yi daban ne, mu kuma ba mu a cikin wannan kara da yi, kuma mu 'yan majalisa ne na zartaswa na wannan jiha din, kuma an kira yawancin mambobinmu sun tafi wannan majalisa. Shi kuma kaga ai ba a kira shi ba ne. To shi bai yarda da rahoton ba saboda ba a kira shi ba, an ba shi daman mu da aka ba mu.
A baya dai shugaban kwamitin da gwamnatin jihar Kaduna ta kafa, Henry Zakariya, ya ce an gano cewa akasarin kuɗin bashin da jihar ta karɓa a zamanin mulkin El Rufa'i ko da baya amfani da su akan abin da aka ciwo bashin domin su ba, ko kuma ba bi ka'ida wajen cin bashin ba. To sai dai daga bisani tsohon gwamnan jihar Nasiru Ahmad El Rufa'i ya garzaya kotu, inda ya buƙaci ta ayyana rahoton kwamitin majalisar dokokin jihar Kaduna kan binciken ayyukan gwamnatinsa a matsayin haramtacce. Dama dai tsohon gwamnan ya yi watsi da rahoton kwamitin, inda ya bayyana shi a matsayin bitar kullin siyasa. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA suka kama Jocin Chikudi Mbonu, wani ƙasar kuma mai safarar miyagun ƙwayoyi da ke da hannu wajen rarraba ƙwayoyin nau'in methamphetamine mai saurin kisa. An kama Jocin Chikudi Mbonu da abokinsa a wani katafaren gidansa da ke ƙauyen Umomi Ozuba Izonomi a ƙaramar hukumar Ikeduru ta jihar Imo. Wakilin na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoton.
Ita dai ƙungiyar masu safarar miyagun ƙwayoyi masu kisa nau'in methamphetamine da ke da manyan sansanoni a jihohin Imo da Rivers kurata ta yi kuka, wanda kuma ya zo da dubunta ya cika bayan kama wani kasuwar gumin sarrafa miyagun ƙwayoyin. Kamin na bazata ya zo bayan da hukumar ta samu kwararan bayanan sirri da ke nuna cewa ƙungiyar ce ƙarƙashin jawacin Chukwudi Mbono ke da alhakin rarraba adadin methamphetamine a kudu maso gabas da kudu maso kudu da sauran sassan ƙasar. A sanarwar da daraktan watsa labaranta Femi Baba Femi ya aiki wa BBC ta ce, bayan kwashe makonni ana sa ido, jami'an hukumar karta kwana na musamman na hukumar a ranar Juma'a 5 ga watan Yuli na wannan shekara sun bi sawu tare da gano jagoran tu'ammali wajen sarrafa ƙwayar zuwa gidansa da ke cikin wani ƙauye a jihar Imo. A lokacin ne suka kama shi tare da wani ma'aikacinsa mai suna Kenneth Chuke Fogbo mai shekaru 34. An gano nau'ukan hodar iblis na methamphetamine daban-daban mai nauyin gram 419.9 da gram 750 na iodine da bindiga da harsashi huɗu da ake zargi nasu ne. Jami'an sun kuma yi azanci da suka sake nausawa zuwa wata maɓoyar Mbono da ke Fatakwal, babban birnin jihar Rivers, inda suka kwato ƙarin abubuwan nau'in ƙwayoyin har gram 750. Shi dai kasuwar gumi mai suna Mbono ya tsere daga Afirka ta Kudu inda ya rayu tsawon shekaru, kuma ya ƙware wajen sarrafa sinadarin methamphetamine. Shugaban hukumar NDLEA Brigadier Janar Muhammad Buba Marwa mai ritaya ya ce abin da ya faru da Imbano ya isa ya zama ishara mai ƙarfi ga sauran miyagun ƙungiyoyin cewa ba su da sauran wurin ɓuya a kowane yanki na ƙasar. Hukumar ta NDLEA dai ta sha lalata nau'ukan miyagun ƙwayoyi na biliyoyin nerori tare da ɗaure waɗanda kotu same su da laifi. A 'yan watannin baya ma dai 'yan majalisar dokokin Najeriya sun zama inda suka gabatar da ƙudurin doka don a samar da dokar hukuncin kisa kan waɗanda aka samu da laifin sarrafa da safarar miyagun ƙwayoyi a ƙasar.
A gaida Umar Shehu Elleman. Ofishin kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce yana bin diddigin rahotannin katafaren kabari da aka yi a cikin hamada da ke kan iyakar Libya da Tunisia mai ɗauke da gawawwakin bakin haure 65 a farkon wannan shekarar. Babban kwamishinan ofishin Volker Turk da tawagarsa sun bayyana wasu abubuwa masu tayar da hankali da ke ci gaba da faruwa a Libya. Ga rahoton Amina Sahalu Ɗantata.
Mr. Volker Turk ya yi Allah wadai da cin zarafin bakin haure da 'yan gudun hijira da ake yadawa. Sannan ya buƙaci ƙasashen biyu su binciki laifukan da ake zargin su da aikatawa, wanda hakan nauyi ne da ke wuyansu. Mr. Turk ya ƙara da cewa 'yan uwan waɗanda abin ya shafa na da haƙƙin sanin gaskiya. Ofishin na Majalisar Ɗinkin Duniya ya shaida BBC cewa ya buƙaci hukumomin Libya da Tunisia Da su gaggauta amsa tambayoyinsu. A cikin watan Maris, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba da rahoton gano gawarwakin bakin haure akalla 65 a wani kabari a kudu maso yammacin Libya. A cikin wani jawabi da ya yi, Volker Turk ya yi tir da cin zarafin da ake yi wa 'yanci rani da 'yan gudun hijira a Libya, waɗanda ke bin wata hanya mai hatsarin gaske da ta ratsa cikin hamadar Sahara da kuma kudancin tekun Bahar Rum.
In March this year, a mass grave was discovered in southwestern Libya containing at least 65
Ya ce a watan Maris ɗin wannan shekara an gano wani kabari a kudu maso yammacin ƙasar Libya wanda ke ɗauke da akalla gawarwaki 65 da ake kyautata zaton bakin haure ne. Kamar dai wannan bai isa ba, muna tafe da rahotannin wani kabari da aka gano kwanan nan a cikin Sahara akan iyakar Libya da Tunisia. Ina kira ga hukumomi da su gaggauta amsa tambayoyinmu kuma su binciki waɗannan laifukan gaba ɗaya. Ƙauyen waɗanda suka mutu suna da 'yancin sanin gaskiya, kuma alhakin binciken wannan laifuka ya rataye ne ga mahukuntan Libya.
And the responsibility for investigating these crimes falls squarely with the Libyan authorities.
Sai dai bai bayar da wani ƙarin haske ba kan waɗanda ake zargi da aikata laifin. Libya da Tunisia dukkaninsu abokan haɗin gwiwa ne a ƙoƙarin Tarayyar Turai da ke yi na daƙile kwararar baƙin haure ta tekun Bahar Rum daga arewacin Afirka zuwa kudancin Turai.
A gaida Amina Sahalu ɗan tata, to yanzu kuma sai labaran wasanni. A yanzu haka dab ake da komawa zagaye na biyu a dab da ƙarshe a gasar cin kofin nahiyar Turai, wato Euro 2024, tsakanin Spaniya da Faransa. To kai tsaye yana tare da abokin aiki na Muhammad Abdu. Mamman, wani hali ake ciki yanzu haka a game da wannan wasa da daga yana jan hankali sosai?
To gaskiya Aisha, wato karawa ce da mai ɗan karan wato farin jini, musamman ma wasan yau ɗin nan gaskiya.
Dan yana da zafi.
Saboda zafi ne wasan. Kuma yanzu dai sanda aka tafi hutu ake dab da koma, ita Faransa ta ce ta fara cin ƙwallo ta hannun Randal Kolo Muani, yayin da ita kuma Spaniya ta farke ta wurin wato Lamine Yamal, sai kuma Kounde ya ci gida a Aisha. Kuma shi wannan matashin ɗan wasa Lamine ɗin ya kafa tarihin cewa shine matashi na farko da ya ci ƙwallo a wannan gasar, har da ma da gasar cin kofin duniya, Aisha, saboda yana da a yau ɗin yana da shekara 16 da kwana 362, wanda da Eh, wanda yake da tarihin shine Pele a wasa da Wales, tawagar Wales kenan, gasar cin kofin duniya 1958.
haihuwa kenan.
Shi kuma lokacin yana da shekara 17 da kwana 239. Kuma shi wannan yaron Lamine ɗin da ke gani 16.
Shi 16 ma yake ai. Da kwanaki.
Kuma shine matashin ma da ya fara buga ita kanta gasar ta cin kofin nahiyar duniya, saboda haka yana ta kafa tarihi akan tarihi.
To yanzu kenan Spaniya na da biyu, Faransa na da ɗaya kenan.
Eh, yanzu Faransa.
Kafin a dawo zagaye na biyu. To menene muhimmancin wannan wasa?
Eh to Aisha, kamar yadda ka sani, tsakanin Faransa da su Spaniya, wannan shine karo na huɗu da suke haɗuwa a gasar Turai, kuma wani tarihi da ya nuna duk wanda ya ci wani shine yake lashe kofin.
Spaniya. To.
Saboda haka ana tunanin duk wanda ya samu nasara Saboda a haɗuwa hudun baya da suka yi, guda biyu Faransa ta yi nasara 1994 da 2000, kuma ita ta lashe kofin.
a wannan shi zai lashe kofin.
Ita kuma Spaniya ta yi nasara kan Faransa a 2012 ta ɗauki kofin. Saboda haka ana ganin duk wanda ya samu nasara a wannan wasan, Aisha, Zai iya ɗauka, ba wai shine ba, zai iya ɗauka.
Shine zai ɗauki kofi kenan.
Sannan sun yi canjar guda ɗaya, shine 1996. Kuma karki manta, ita Faransa tana da wannan kofin guda biyu, yayin da ita kuma Spaniya tana da shi guda uku. Dama da ita da Jamus su ne suke da uku uku. So saboda haka idan har yanzu Spaniya ta ɗauki kofin nan, to ta wuce.
Tana da huɗu kenan.
Tana da guda huɗu kenan. Kuma wannan shine gasa ta 17 da ake buga, Aisha.
To maman, a wannan wasan duk wadda ta yi nasara, wa za ta fuskanta a karawa ƙarshe?
To kin ga gobe ne za a yi wasa mai zafi tsakanin Netherlands da Ingila, duk da ana ganin cewa Ingila kamar sa'a take ci take fitowa, gashi nan ta zo wasan dab da ƙarshe, so za ta kara da Netherlands. Kuma duk wacce ta yi nasara, shi ma nan wasan ƙarshe mai zafi za a buga. Wasu suna cewa Ingila ta samu hanya tubus tubus, amma dai wannan wasan gabaki ɗaya, Aisha, babu wani tubus tubus. Saboda haka shi ma wasa mai zafi za a buga a wasan neman na ƙarshe kenan tsakanin Spain da wato ko kuma wacce ta yi nasara. Idan Spain ɗin ta kai zagayen gaba, ko a haɗu da Netherlands Yawa, to ita Ingila bata taɓa ɗaukan kofin nan ba, Aisha.
ko ta haɗu da Ingila. Ta
Ita Netherlands ta taɓa ɗauka sau ɗaya. Sau ɗaya.
To maman, muna godiya. Masu sauraro, duka duka da aka kawo ƙarshen shirin namu, amma kafin na za ku leƙa shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa muka a wannan shafin. Ban labarin ma shafin na cewa abubuwa biyar game da rayuwar Sheikh Dahiru Bauchi wanda ya shekara 100. To duka duka ƙarshen shirin kenan da Buhari Muhammad Fage shirya, Daniel Ocha ya haɗa mana sauti, Aisha Sharif Baba nake cewa kwana lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.